والعباد كلنا لله، ونصلي ونسلم على من أعطي شفاعة الكبرى يوم الدين، الفاتح الخاتم الذي ترجى شفاعته يوم الدين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ji mun saurari karatu ne, amma sai ka ce lecture ne waɗannan maluma sun ka ba mu. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ji mu yi aiki da shi, musamman malamin farko a Sheikh Muhammad Al-Iklil, yadda muna zance kan tasawuf, ya karantar da mu tasawuf, ma'anarsa da kuma abinda malumma na Allah, malumma na shari'a, zantuttuka da suka yi. Amma marika ɗaya da ya ce ainihin tasawuf tafiya ne na gyaran duniya da lahira, tafiya ne na cika alkawari. Ƙur'ani na ce muna minal mu'minina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi. Yace cikin mu'minai akwai wasu gwaraje. Minal mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai mazaje, ba maza kishiyoyin mata ake nufi ba, don wannan rijal rujuliyya akan same shi cikin wasu mata. Mata kan yi fice su shige cikin mazaje, su shige cikin gwaraje. Wannan mazaje da Allah tabaraka ta'ala ce ya ba su tambari da sabili da mini wa sadaku ma ahadullah alai, sun cika alkawari da suka ɗauko ga Allah, alkawari na zikiri safiya yammaci, alkawalin hailala, alkawali na wazifa. Shi Allah ke zance nan har ya ambaci waɗannan mutane da cewa gwaraje ne a fadar Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ji wannan lecture, mu sa shi a cikin hankulanmu, mu zamo masu cika alkawari. Muna takama da tasawuf, in an kirawo sufaye muna jin daɗi, da ya kamata mu zama masu cika alkawari. Da cika alkawari za a samu yadda ake so. Ubangijin Allah sa mun ji mu yi aiki da shi. Ubangijin Allah ya sa zaman nan namu ya ci muna shi da a gobe kiyama, zama ne da muka yi saboda Allah, da mu karasar da juna. Ubangijin Allah ya muna katari. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.